Ranar alkiyama sai an karanta takardar sa, ibadu sun yi daidai ya zo.
Ku danna subscribe a wannan tashar tamu mai suna Halara Media TV.
Sai a ce a ɗebo salloli a ba su.
Sannan kada ku manta ku danna alamar ƙararrawa domin da zarar mun dora sabon shiri za a sanar da ku. Mun gode. Sannan kada ku manta da yau 'yan uwa da abokanan arziki share.
Sai Allah ce to a ɗebo azumin sa ba. Can sai wani ya miƙe ce, ya Ubangiji, wannan shi ne mun kazafi har sai da aka kashe aka raba ni da raina a duniya. Kazafin da ya mun bai warware ba, sai yanzu da aka zo nan ne halitta za ta gane ne gaskiyar magana. Sai Allah ce to a ɗebo zakkar shi a bawa. To sai ta tashi ta tashi, waɗanda ya cuta sai ibadun gaba ɗaya su kare, waɗanda ya cutan kuma ba su kare ba. Sai a ce to a dinga ɗebo zunuban su tun da bai da lada yanzu, ku karago zunuban ku a bashi. To sai su dinga ɗebo zunuban su suna kawa, ana gama sai Allah ce to a juya shi, da hanya aljanna aka rufa, a juya a koma wuta. Manzo Allah ce to wannan shi ake cewa matsiyaci. To Allah ya kiyaye mu. To shi ne Shehu radiyallahu ta'ala anhu arbahu annabi amin yake yin addu'a, yake kamun kafa da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama akan cewa Allah tabaraka wa ta'ala ya wadata wato mabiyansa. Bayan ya faɗi wa qaumi yaqinal muqtafina a baya, abin da yace kenan, ya roki Allah ya tausasa zuciyoyin mutanen nan masu tsaurin kai, to sannan kuma a rusa ta in sun zama duwatsu ke. To sai ce wa qaumi, ya Allah ka karfafi yaqinal muqtafina, wato sakankace wannan ta masu yin koyi ga gurabun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗanda suke bin sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka lazimci ɗariƙarsa, kuma suke bin sunnarsa suka lazimci ɗariƙarsa, sunna maganganunsa, ɗariƙarsa ayyukansa. Domin yaƙini uku ne: akwai ilmul yaƙini, akwai ainul yaƙini, akwai haqqul yaƙini. Ilmul yaƙini na musulmi ne, ainul yaƙini na mumini ne, haqqul yaƙini maqamun musini ne. Wannan wato ahlus shari'ati su ake ba ilmul yaqini, ahlul dariqati su ake ba ainul yaqini, ahlul haqiqati su ake ba haqqul yaqini. Shi ne kullum ake ba da misali, shi ilmul yaqini wato kaman wanda ya taɓa jin labarin gobara, ya ji labarin gobara amma bai taɓa ganin ta da idon shi. Ainul yaqini wanda ya ganta a fili ya fita daga gidan da kyar, shi ne mai ainul yaqini. Mai haƙƙul yaqini wanda ya ƙone a ciki. Ko kuma kana iya cewa ilmul yaqini misalinsa shine misalin wato miya da nama. Miya a cikin ake zuwa ta a cikin tukunya ko shi ma naman fa kaga akwai hijabai kusan guda biyu, ga hijabin miya ga hijabin kwano. Wutan yana dukan kwano yana dukan miya sannan ya ci nama. Wannan ilmul yaqini ke da shi. Mai ainul yaqini shine tsire. Shi tsire ba kwano, ka ji ko? Da aka sha ba mai kuli kansa aka kara shi yana kallon wutan. Ka ji ko? Wutar tana gasa shi. To shi tsire ainihin yaƙini ke da shi, sun ido biyu, amma haƙuri yaƙini balangu. Balangu shi da haƙuri yaƙini, shi balangu ba ko kuli kuli ba a shafa mai, kuma ba a soka shi a jikin tsinke ba, sannan ba kallon wutar yake ba. An shi tsire kallon wutar ce ta da tsarin tsoron ta sai ga su. Shi ko balangu ba a shafa mai komai ba, aka ɗora shi akan ainihin wutar. To shi ya samu haƙƙun yake shi tsire, shi balangu. To shi ne mai kenan guda uku ke. Wannan makamin Islam, wannan makamin iman, wannan makamin ihsan. Saboda haka musulmi wannan ne nama ne a cikin miya, a cikin tukunya ta gasa su. Saboda haka shi addini labarin sai ke. Shi kuma mai imani tsire ne, ya kalli wutar ta kalle shi saboda tsoronta sai gasu. Shi ko mai haƙuri ke a cikin wutar yake. To shi ne shi wa radiyallahu anhu ke roƙo wa qaumi, Yaqinan muqtadina, Allah ka karfafi yaqinin masu yin koyi da mu, ka ƙarfafa yaqinin su. To amma kar ka ɗauka daban-daban ne, da su ahlul shari'atin da ahlul dariqatin da ahlul haqiqatin, dukkan su baki ɗaya daga manzo Allah suke karɓa. Wa kulluhum min rasulillahi multamisun garfan min al-bari aw rashfan min ad-din wa waqifuna ladayhi inda haddihim min nuqtati al-ilmi aw min shaklati al-hikami sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To saboda ka shi da shi ce zawil ula, waɗannan masu yin koyi da mu ɗin nan, waɗanda na roƙe ka ya Ubangiji ka karfafi yaƙinin su, su ne ma'abuta ɗaukaka. Ma'anan al'ula ar-rifatu wa sharafu, ar-rifatu wa sharafu. Saboda ne? Saboda koyin su ga ma'abucin daraja madaukakiya. Annabi shi ne sahibul darajatul rafi'a, sahibul darajatul rafi'a, ma'abucin daraja da take madaukakiya. To tunda sun yi koyi da su, shi ma sai aka ba su daraja madaukakiya, saboda walin la wa izzul abdi izzu maliki. Na'am.
Na'am. Wa agni.
Shehu radiyallahu ta'ala ya ci gaba da addu'a, ya ce wa agni, ya Ubangiji ina roƙon ka wadata
faqiral muntamina,
talaka daga cikin waɗanda suka jingina ga dariƙanmu da faidanmu, wato li hizbina ga jama'anmu.
li hizbina,
Allah duk wani talaka a cikin wanda suka jingina da mu, Allah kamar da shi mawadaci.
Amin.
Amin.
Wa najji, jami'al mu'minina, min ibtila,
ya Allah ka tsiratar da wato dukkan mu'minai daga dukkan ibtila'i, ba wai sai mabiyan mu ba, ba sai waɗanda suke cikin dariƙan mu ba, ba sai wanda suke cikin failan mu ba, a dukkan mu'minai ya Allah ka kuɓutar da su daga dukkan ibtila'i gabaki ɗayan su.
Amin.
Shi ne shi ke cewa as'aluka Allahumma an tanzura bi aini ludufika ila faqrina wa zullina wa faqatina wa dirarina.
Amin.
Sannan ya ce wa na'udhu bika min su'il qada'i wa salbi ba'd al-a'da'i wa shamatati al-a'da'i fa inni la ginan anni an fadlika wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Addu'a ce shi ne shabaiti. Wa agani, ya Ubangiji ka wadata talaka daga cikin waɗanda suka jingina da mu, wato ka wadata shi da ilimi da ma'arifa. Duk jahilin da ke cikin mu talaka ne, duk ma'abiyun cikin mu talaka ne. Ka ji ko? Mai dariƙa zalla to sai a duba me bai da shi, ilimi, sai a bashi. Ko kuma musulmi zalla wanda ke tare da mu baya yin dariƙar mu, to shi kenan sai a wadata shi da ilimi sai ya shiga dariƙar mu. Wanda yake dariƙar mu kuma bai tarbiya bai da faiza, to sai a shayar da shi ma'arifa, shi kuma shi ma sai ƙara tarki. To shi ne ma'anan fakirul muntamina, yani almuntasibina li hizbina, ga jama'an mu da ɗariƙar Tijjaniya za ta asrar rabbaniya. Eh, ga gane ko? Wadatar Allah tabaraka wa ta'ala, yadda Allah ke wadata bayi ya kasu biyu ne. Akwai algina maliya, akwai algina haliya. Gina kala biyu ne wadata. Akwai wadata ta kuɗi, akwai wadata ta hali na ƙwarai, halin wadata. Wani za a bashi kuɗi mai yawa ya zama miliyoniya ko ya zama biliyoniya, amma bai da halin sisi na ƙwarai, bai da ɗabi'a mai kyau. Wani kuma za a bashi ɗabi'a mai kyau amma bai da ko sisi a aljihu. To shine wannan mai kuɗi yana da wadata maliya, wannan mai matsayi da wilaya da hali na ƙwarai yana da wilaya, yana da wadata haliya. To shine Shehu radiyallahu anhu yake roƙon Allah a wadata mu duka wannan. Ko gina maliya shine an yi gunika Allah bi tanmiyati amwalika, Allah ya wadata ka da samun daɗi a cikin dukiyarka. Wannan ana kiranta gina maliya. Wannan majazi ne, wadata majazi ke, wadata majazi dan ba za ta je lahira ba. Sannan wadata haliya ita kuma an yi guni kallahu bi tasfiyati ahwalika, Allah ya wadata ka da tsarkakewar halayenka. Wannan shine gina hakiki, wadata ta gaskiya. Dalili kuwa ma'abocin wato mutane suna da tsananin bukatuwa zuwa ga ma'abocin himma Da ɗabi'a mai kyau suna da tsananin buƙatuwa zuwa gare shi, saɓanin wanda ke ma'abocin kuɗi ne kawai. Wannan ana buƙatuwa ya zuwa ma'abocin hali, sahibul hali, ana buƙatar himmarsa. Mutane suna da buƙatuwa zuwa ga himmatu sahibul hali fiye da yadda suke buƙatuwa zuwa lukumatu sahibul mali. An fi buƙatar himmatu sahibul hali akan lukumatu sahibul mali. Shi yasa bayan Allah sun ce talauci ya kasu huɗu ne, alfaqaru ala arba'ati aqsami. Talauci ya kasu kaso huɗu: faqarun min ad-din, faqarun min al-yaqini, faqarun min al-mali, faqarun min ma siwa Allah. Talauci huɗu ne. Talauci na farko shine talaucin addini, mutum ya zama bai da addini, ko biloniya ne matsiyaci ne. Na biyu, rashin yaƙini, mutum ga addinin yana yamma bai da yaƙini, bai da yaƙini, shi ma wannan wato talaka ne. Sannan faqarun min al-mali, rashin kuɗi, wannan annabawa ma suna yi, waliyai da yawa haka suke, faqarun min al-mali. Sannan faqarun min ma wallahi, wannan shine gayatul muradi, wannan dukkan bayan Allah suna buƙatuwa zuwa gare shi. Faqarun min ma wallahi, wannan duk bayan Allah baki ɗayan su suna da tsananin buƙatuwa zuwa gare shi. Shi wannan na farko faqarun min ad-din da faqarun min al-yaqin, akan su ne manzo Allah yayi ta'awuzi. Zaka dinga jin malaman zahiri suna yin magana, me za a yi da talauci, me za a yi yanzu ko annabi Allah ya aiko sai ya aiko miloniya, ba ka suke cewa wallahi zancen banza ne, duka ƙarya ne. Za ka suna ta annabi ma ya nemi tsari da talauci, ba yin wannan talauci ba, yin wannan talauci ba. Talaucin rashin addini da rashin yaƙini shi ne annabi ya nemi tsari da shi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Annabi yana cewa kadal faqru an yakuna kufran, kadan ya rage talauci ya zama kafirci. To sai su rinka karanta, kaga shi ne duk aka lalace. Kaga hadisin alqur'ani buƙatar shi kuɗi, malamin hadisi buƙatar sa kuɗi, malamin fiqh buƙatar sa kuɗi, malamai ga su har abin ma ya shigo ma yanzu ya koma cikin mukaddamai su ma abota zuci su ma kowa so ke sai katuwar mota jeep ya kwaɗa hoton shi yara su biyo suna ziki, ana gasa raguna, ana shan atara. Wannan duka wargi ne, ba wannan ba ne abin nufi. Wato manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi ta'awuzi akan talauci, kuma ya ce kada ya rage talauci ya zama kafirci akan na farko talaucin addini, talaucin yaqini. Amma talauci na uku shine faqarun min al-mali, wannan mamduhu shi abin yabo ne ma, abin yabo ne, amma da sharadi idan wanda Allah ya turo wa rashin kuɗi din ya dogara da Allah kuma ya yarda da Allah. Idan bai iya dogaro da Allah ba, bai yarda da Allah ba, shi ma ya mace addu'a ya fita, dan shi ma zai iya haifar da kafirci. Talauci in yi tsanani yi tsanani sai ga mutum yana zaune ya kage sallar nan yin ta miki, azumin nan yi miki, amma ka duba kuɗi, ka duba Sunday, ka duba iman, ba abin da suke, amma ka duba irin motocin da suke hawa. A ga wannan amfani. Saboda kan ne za ka iya gaya Allah magana banza, to yi ƙoƙari ka yi addu'a fita cikin talauci. Amma idan za ka iya yarda da Allah, ka gode masa cikin halin da kake ciki, to kai haƙuri, wannan talaucin kwalliya ne, ranar alkiyama za ka gane. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama za ka je na sha Allah ma'ayi miskinan wa hashurni fi zumratil masakin, sallallahu alaihi wa alihi sallama. To shi kuma talauci na huɗu shine faqrun min ma Allah, rashin bawa ya zama bai da komai in ba Allah ba, talakan komai mawadacin Allah. Bangaren ilimi talaka, ɓangaren matsayi talaka, ɓangaren jama'a talaka, ɓangaren dukiya talaka, ɓangaren daraja a wurin halitta talaka. Shi bai da komai, ba ilimin, ba matsayin, ba kuɗin, ba mulkin, ba matsayi, ba daraja a wurin jama'a, amma a wurin Allah zuciyar shi ba komai a ciki sai Allah. To wannan shi yake cewa faqarun min ma wallahi, wannan shine matlabul qasidi wal arifin, shine algaibatu amma si wallah. Akan wannan ne zaka ji Abul Hasan Shazali yana addu'a yana cewa Allahumma as'aluka al-faqr amma siwaka wal ghina bika hatta la ashhada illa iyyaka.
Hatta la ashhada illa iyyaka. To shine Shehu radiyallahu anhu ke faɗi wa agani bakiral muntamina wa agani bi mushahadati zalika aliyati bakiral muntamina. Allah ka wadata talakan da suka jingina da ɗariƙan mu da faidan mu, ka wadata su da me? Da mushahadar zatin kamar daukakiya. Sannan shuhudi ga zati wanda ba ya shiya, sannan shuhudi ga zati wanda ba ya shiya. Na'am.
Ya Rabbi.
Wa najji jami'al mu'minin, ya Ubangiji ka tsayar da dukkan mu'minai wal mu'minati, mu'minai maza da mu'minai mata, ya min ibtila daga dukkan ibtila, yani min kulli musibatin wa mihnatin tanzil bihim.
Ya Rabbi.
Ya Ubangiji.
Turaqihim.
Ya Ubangiji ina roƙonka turaki mu ka dinga hauhawar da su da a makamin godiya ko da yaushe.
bishukri da'iman Fa innaka maljal ajizina mujallala
domin cewa kai ne mafakar gajiyayyu abin girmamawa. Wato yaro ga Allah saboda nan ne shedan ya je ya zauna. Duk cikin ƙofofin Allah babu ƙofa babba wadda ba a kulle ta sai shukuru. Ita ce babban ƙofar Allah. Duk sauran ƙofofin za su yan ƙanana ƙanana ƙanana, wani wata ƙofar ma za ka shiga sai ka duka, amma ƙofar shukur ƙatuwa ce ga tsoga faɗi, amma shedan ya je wani ya zauna ya tafi ya hana kowa zuwa. Har ma yana gaya wa Allah Tabaraka wa ta'ala la ahtari kanna zurriyatahu illa qalila ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين. Shine har Allah ma da kansa yake cewa wa qalilun min ibadiy shakur, a cikin bayina kaɗan ne suke gode mu. To shine shi mai addu'a nan taraki mu ya rabbi bi shukri. Allah kaɗan ɗin nan masu gode maka shigar da su ta wuri. Allah kaɗan ɗin nan daga cikin bayanka masu gode maka, Allah ina roƙonka ka shigar da su cikin waɗannan bayina ka ‘yan kaɗan waɗanda suke gode maka. Turaki mu ya Allah ka hauhawar da su a cikin ahwalu da maqamatu da ma'arifu dan ne bi kadarin kashi wa shuhudi, da kafar kashafi da kafar shuhudi, da hannun daman sunna da hannun hagun da hannun daman alkitabu da hannun hagun sunna. An gane ai. Kafar dama wato kafar shari'a, kafar hagu kafar hakika, hannun dama hannun kitabu, hannun hagu hannun sunnatu. Shine ma'ana kenan. Ya zama suna da kafafuwa guda biyu alkashi wa shuhudi, sannan suna da hannu guda biyu alkitabu wa sunnatu. Ya Rabbi, ya Ubangiji almalikul mutasarrifu fi mulki, ka hauhawar da su bi shukuri. Yani duk sanda za ka yi wa almaji na promotion daga islam zuwa iman, daga iman zuwa ihsan, to kai masa ta hanyar shukuru. Yani bil istigraqi fi nuril kamali ko fi nuril jamali, ka nutsar da su, ka dilmiyar da su a cikin hasken jamala. Dan me? Dan su zama hammaduna, hammaduna, su zama masu yawan godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Annabi yana faɗi a hadisi, yunadi yawmal qiyamati liyaqum al hammaduna fataqumu zumratun fayunsabu lahum liwa'un fayadkhuluna. Qila wa man al hammaduna ya rasulullah? Qala alladhina yashkuruna Allah ta'ala ala kulli hal. Aw ta riwaya alladhina yashkuruna Allah fi sarra'i ala sarra'i wad dharra. Shine shi ce turakimu ya rabbi bi shukri ala hadha al minwali da'iman abadan ala mamarrin layali wal ayyam. A koda yaushe tun daga zamanin mu zuwa bayan mu zuwa bayan bayan mu zuwa bayan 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 mu, almajiran mu a dinga yi musu promotion a makamin shukuru. Afala akunu abdan shakura. Kaga kamar shi ya tona asirin duk wani wanda zai zo ce shi dan faida ne ba zai sallah ba, wani shi dan faida ne ba zai karatu ba, shi dan faida ne zai aikata ma sha'asa. To kaga a wannan makamin shi ya tona asirin shi. To raqi mu ya rabi bi shukuri, bi shukuri. Sun riga sun gama jazaba, sun gama fana'i, to yi musu promotion a makamin shukuru. Me shukuru? Shine ibada ba dan aljanna. Annabi yana bauta Allah kafarsa tana kumbura, aka ce masa ah wai alam tallazi kar gafara Allah laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara, yace afala akunu abdan shakura. Wai ba kai ba ne wanda baka laifin nan, amma da kai ma Allah ya yabe, wanda za ka yi gaba ma Allah ya yabe, yace yanzu ba zan zama bawa mai godiya. Saboda haka shine godiya ne, ba ka zauna ka dinga alhamdulillah. Na'am.
Na'am. A ya rabbi.
Da'iman, ya Ubangiji, a koda yaushe kai musu wannan. Fa innaka, cewa kai, ya rabbi, ya Ubangiji, maljal ajizina, kai ne mafakar gajiyayyu, an gane ko, mafakar gajiyayyu, kai ne almalja'u wal ma'aqilu wal malasu mujallala mu'azzama, tabaraka ismu rabbika zil jalali wal ikram.
A ya rabbi.
A ya rabbi, ya Ubangiji.
Ya man junduhu.
Malikul mutasarrifu fi mulki, shine a ya rabbi mamallaki ƙwaya ɗaya wanda shi ke juya lamarin sa gaba ɗaya, ba mai sa mai hannu. Ya man junduhu, ya wanda jama'arsa kullum kullum.
Na'am. Ad-dahara.
Matuƙar zamani, madal ayyami.
Ghalibun.
Su ne marin jaya ala aduwwihim, a bisa makiyansu, a makamin ihtijaji da kuma mala'ikin kitabi. Dukkan mutanen Allah a wurin ba da hujja su fi ƙarfin maki, sai dai a zauna daga nesa ita zaki ana tsagafi ana shirk, amma da an zauna za a tattauna za a gane wannan makiyan wawaye ne, makaryata ne kawai. Amma da an zo ba da hujjoji da dalilai za ka nemi makiya ka rasa. Haka nan idan da yaki yaki aka zo fagen daga, to mutanen Allah ko suna jin yunwa suka zare makamai, kai makiyan Allah, makiyan mutanen Allah da za su zo da takubba kira Hindu sun ci abinci sun koshi, masoyan Allah kuma su zo suna jin yunwa ba su da takobi, sai itatuwa suka riƙe, sai sun raka makiyan Allah, saboda su ne manja. Wallahu galibun ala amri walakin aksarun nas la ya'lamun. Saboda haka ko da an zo fagen daga ko kuma an zo wurin ba da hujja, to duniya a wannan duniya mutanen Allah su ne galibun, su ne marin jaya. Wato algalabat ma'anan shi wato azzafar wan nasar, rabauta da kuma taimako, samun taimako. Allah ya rabautar da kai akan makiyinka kuma ya taimake ka akan sa. Ko da ku kaga a farkon lamari kamar makiyan suna nasara, misali za a iya gani kamar ana rikici, kaga makiyan kamar suna da kuɗi, suna canza motoci, ka roki Allah zaura duk sai sun tsiya ce ka musu, ba wanda Allah zai ƙyale shi. Haka Allah yake wa ko wata masifa ta afka musu ko kuma wani abu ya faru, amma Allah bai ƙyale makiyan masoya Allah su yi nasara tun farkon duniya har ƙarshen ta ba a taɓa yi ba. So da kar ka ko farko wani abu yana faruwa ga kamar makiyan suna nasara, ba sa nasara, an ƙarshe ake so. Wai suna cewa saufa tara izan jalal gubaru a farsun ta ta kamar babu. Ba a cika baki idan ana yaki, kora ta murtuke ba a ganin kowa, dan ka kada mutum ɗaya ka kama ihu kana sai kai wani, a bari kora da lafa za a gani wancan akan jaki kake ko kuma akan doki. Shi ne ma'ana. Na'am.
Walau da'ufat ara'uhum.
Har za ka ji ubangijin da kansa yana cewa innahum lahumul mansurun wa inna jundana lahumul ghalibun wa inna jundana lahumul ghalibun. Walau da'ufat ara'uhum, ko da ko ra'ayoyinsu, menene ara'u? Itiqadati, ko da kudurinsu da kuma hankulansu da tadbirinsu ya yi rauni, wato kamar yadda muke tunan ɗin nan a yanzu, wannan mukaddamin da wannan ba a shi, wannan zawiyar da wannan ba shi, wancan shehun da wannan shehun ba shi, shi ne walau da ufat ara'u, ko da ra'ayoyinsu ya yi rauni sun samu saɓani tsakaninsu, ko kuma kamar yadda ake samun saɓani, waɗansu su ce shari'a kawai za su riƙe zalla, wasu kuma su ce hakika za su riƙe zalla. Wannan duka raunin itikadi ne ba. Da a ce itikadi ya yi ƙarfi da an gane da shari'a da hakika a haɗe suke, ba wani wanda zai ware ce shi shari'a zalla, zai ware ce shi hakika zalla, dukkan su haɗe suke. To shi ne shi ya ce Allah ka sanya mutane na, mabiyana, mutanenka, masoyanka su ne marin jaya a kodayaushe. Walau ba faɗa ara'un, ko da ko itikadin su da hankulan su da aikace aikacen su ya sha bamban, da kuma istinbadin su a cikin ahkamun shari'a. Ya mu'ammala.
Ya mu'ammala.
Ya matattarar buri na gaba ki da Allah, duk buri na kai na tarawa, ban da wani buri aka wuce ka. So daga Allah kai wa mabiya na.
Amin.
Ra'ayoyin su yayi rauni, saɓani ya shigo cikin su, amma Allah ba su ƙarfi domin su ne jama'anka. Wa inna jundana lahumul ghalibuna innahum lahumul mansuruna wa inna jundana lahumul ghalibun wallahu ghalibun ala amrihi.
Laka alhamdu.
Laka alhamdu ala hadha wa shukru.
Wa shukru.
Ala zaka. Al-musarmadu.
Al-musarmadu.
Alladhi la yanqadi.
Da'iman.
Ala mamar al-layali wal ayyam.
Lakal hamdu, godiya da yabo sun tabbata gare ka, ko kuma ka ce yabo ya tabbata gare ka a bisa wannan. Wa shukru a duniya kenan, shukru a duniya, hamdu a lahira. Wa akhir da'awahum an alhamdulillahi rabbil alamin. A shukru wannan ibadun da muke ta gode wa Allah ne. Ranar aljanna kuma hamdu zani za a kawo abinci, kaji, dawisu, talotalo, mata 70,000, ba wani wahala ba. To wannan nan ne za a yi hamdu. Almusarman godiya da yabon da ba sa yankewa da'iman a koda yaushe. Na
نعم. من يلجأ إليك.
Wato ma'anar lakal hamdu, lakal sana'ul jamil, yabo ko kirari kyakkyawa ko yabo kyakkyawa ya tabbata gare ka ya Allah. Wa shukuru wa laka shukuru wa laka shukuru, muqabalatu ni'mati bid'ati shine ma'ana shukuru domin ma'asiyati, domin aiki dan wato duk ni'imar da Allah ya maka in za ka yi aiki da wannan ni'ima sunan ta godiya. Shine za ka ji Ubangiji yana faɗi yayi imanu ala Dawud da shukura, ku yi aiki ya ku iyalan gidan Annabi Dawudu dan godiya. Shine ma'ana imanu bi da'ati llahi wa jahidu anfusakum fi ibadati shukran lima aulakum min ni'amihi. Amma ne ce kai ba zai ibada ba zai kaza, in dai ba kaza bai mai ba, dan malamai sun kware yaro. Malami ya zauna dinga shata ƙarya yana zuba ana goge mai gumi, kuma ƙarya yake abin da ke ba. Saboda kawai wasu mutane yana so ya karya su ko idan kuɗi su ya zauna ya dinga shaɗi da ka taba shi bayan koma masauki sai ce ya gaya mai. Amma sai da ke magana ba zuba yake yana jijiyoyin sun tashi, mu ba za mu yadda taɓa shari'a ba, ba za kuma ƙarya yake gaya mai. Kuma amma wai malami ba bincike ba komai, irin waɗannan ne kake ganin Allah ke kakkarya su. Sai ga mutum ya kai ya malami amma sai kaga ya ce lamp aljani ko maye ko sharrin mutane sai su kifar da shi yanzu, sai ka gane safa safa ne wani ko ne da to da kasa da sharri ne a cikin labari ɗan kaɗan za a gaya mai kawai sai zai ko sala sai ka kawo bayani, ba zai tsaya ya bincike abin ya ga yayi ba. Irin wannan kakkama da mu da su da kaga mutum yana wannan tabbatar ba zai daɗe ba, ya zai faɗi.
من يلجأ إليك.
Man yarja ilaika, ai duk wanda ya rataye da kai, yani ita sama bika, wanda ine mu taimakon ka ya fake da kai, Tawakkula itimadan alaika, Domin dogaro gare ka, wattifa'an bika, da isuwa da cewa kai in ka taimaki mutum babu wanda zai iya cutarsa.
توكلا. فلم يخشى.
Falam yakhsha, to ba zai taba jin tsoron adam wani ɗaya ba, li'annaka tagalibu wa la yughlabu alaika, domin kai kana iya rinjaye amma kai ba a rinjaye a kanka. A gane ko? Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana rinjaye wala yughlabu alaihi, amma ba a rinjaye a kansa. Duk wanda ya dogara da Allah Tabaraka wa ta'ala, to Allah zai kula da lamarinsa, zai kiyaye shi. Wa man yatawakkala ala Allah fa huwa hasbuh.
صلاة.
Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. نعم.
صلاة.
دوام التجلي بالرحمة والتقريب.
وتسليم.
يعني إيب تحية وإكرام.
على طه
جناب نفس الله آخر القلب هاج الورى أحمد بشرى عيسى على نبينا عليه الصلاة والسلام وآل الطيبين الطاهرين الهداة المهتدين.
أحمد وآل وأصحابه ومن كان مرسلا.
كان مرسلا dukkan wanda ya kasance abin aiko.
آمين.
Salatan ta'kidu biha anni kullu lisanin nadiqin bi sharri.
آمين.
Wa taruddu biha anni kullu sahmin ramin bi durri.
آمين.
Wa tu'mi biha kullu basarin ilayhi bil hasad ramikin.
آمين.
Wa kullu qalbin bil adawati kafikin.
آمين.
Wa taqharu biha man yuridu qahari qahran.
آمين.
Yamna'u ar-rahata wal qarara.
آمين.
Wa tudayyiqu alayhi fatiha al-ardi.
آمين.
Wa wasi'a al-aqdari.
آمين.
Wa tukhriju biha kullu mu'min li an da'irati al-hilmi wal lutfi wal mali.
آمين.
وتكل بها أيدي أعدائي وتربط على قلوبهم.
آمين.
ولا تبلغهم بها فينا الأعمال.
آمين.
وتكفيني بها شر كل باغ.
آمين.
وشانك.
آمين.
وتكون لي بها عوضا عن كل هالك وبائك.
آمين.
وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه أليم شديد.
آمين.
واستفتحوا وكان كل جبار أنيد.
آمين.
يا الله يا بار يا قهار يا ذا القوة المتين يا قوي يا ذا البطش الشديد يا منتقم.
آمين. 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 آمين.
يا ربي يا رب.
آمين.
يا رباه يا صمد.
آمين.
وكن مجيسا لنا يا واحد الأحد.
آمين.
يا بر. يا وتر.
آمين.
يا عين المراد أجل.
آمين.
يا من لا له شفع كلا ولا ولد.
آمين.
أجس بينا وفرج كربه أبدا.
آمين.
يا من لا شبيه له عقل ولا ند.
آمين.
أنت القياس لكل خائف وجل.
آمين.
يا رب يا حق يا من لا له ند.
آمين.
فرج لأمة خير الخلق غمهم.
آمين.
ولا ينالهم نسب ولا حسد.
آمين.
بالمصطفى المصطفى المختار سيدنا محمد طاهر الأنسابي يا أحمد.
آمين. آمين.
صل وسلم على خير الورى أبدا.
آمين.
محمد آله أصحابه سند.
آمين.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره من العظيم.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
الحمد لله رب العالمين.